Bismillahir Rahmanir Rahim. Ku yi mana adalci, kashi na 18. Can wajen 11 dare sai ga kiran shi, na ki ɗauka. Sai da ya min kira bakwai, a na takwas na ɗauka, na ce, "Lafiya?" Da irin wani murya da take razana ni, wacce idan na ji na san kwanan zancen, ya ce, "A sayyada ta, me yasa ba za ki taimake ni ba? Ina cike da buƙatar matata da son kasancewa da ke. Don Allah ki taimake ni. Yau ya zan yi? Ai na ce miki za a yi -2 ko? Don Allah ko video call mu yi." Na kashe wayar ban ce masa komai ba, sai ma na kashe ta gaba ɗaya, zuciyata na bugu. Tana da irin rayuwar da na samun nutsuwa ko azaba. Wallahi gani nake kawai ya kashe min sha'awa, ko wani auren ne ba zan sake jin sha'awa da sa raya sunna ba. Ya azabtar da ni, ya zama kamar horo a wajena, ba nishaɗi da nutsuwa ba. Na limshe ido, a fili na ce, "Alherin Allah ya kai maka har gaban gadon baccin ka, Sadam." Hawaye ziraro min, na share. Yana tuna abubuwa masu dama, masu daɗi da aka san su. Haka na kwana zuciyata cike da fargaba, gani nake kamar idan ya matsa lamba baba zai canza shawara ya ce na koma. A ɓangaren Ustaz kuwa, a burkice ya koma gida, hankalinsa duk ya tashi. Sai da ya nadama taɓa sayyada saboda wata fitinannen sha'awa ce ta taso masa kamar za ta kashe shi. Ya yi wanka wajen sau biyar babu sassauci, ya kwanta ya kasa bacci. Ya sauka daga kan gadon ya dinga zagaye yana sambatu shi kaɗai. Kafin kuma ya tunanin kiran sayyada ko za ta taimaka ta rage masa zafi ko ta waya ne. Amma ina, sai ta kasa fahimta halin da yake ciki. Ya dinga juyi a gado, ƙarshe dai sai istimna'i yayi, wato ya biya kansa buƙata da taimakon man shafawar sayyada wani lotion. Yana yi yana istighfari. Ya yi wanka, wani wahalallen bacci ya ɗauke shi da kyar, mai cike da mafarkai barkatai do akan kashe arna. Washe gari da sassafe sai ga kiran shi. Ban ɗauka ba, can wajen ƙarfe 7 ma ya kira, ban ɗauka ba. Sai ji ne ana sallama da sayyada. Na kalli mama, ita ma ta kalle ni, ta ce, "Wane ne kuma da safen nan? Leƙa ki gani." Na saka hijabi na fita, sai na ga Ustaz ne tsaye hannunsa riƙe da leda. Na haɗe rai ban ce komai ba. Shi kuma ya murmushi, ya ce, "Assalamu alaikum, barka da safiya. Mu shiga daga zauren ko?" Na juya na koma, shi ma ya shiga, ya tsaya yana kallo na yana lashe baki kamar wani tsohon maye kafin ya ce, "A sayyada ta." Ba amsa ba. Ya ce, "Jiya na kwana da mafarkanki masu birkita mutum da son kasancewa da ke. Shi yasa dama na ce zan so na ganki da safen nan. Bi ma'ana na samu sassaucin abin da nake ji a zuciyata da gangar jikina. Musamman ma dai gangar jikin." Ne dai ina tsaye kyam kamar an dasa ni, ko kallon shi bana yi. Ya ce, "A sayyada, don Allah ki yi haƙuri mu koma haka. Wallahi san bana cikin nutsuwata. Domin sallah ma yau makara ne, sai ƙarfe 6 na yi sallah. Kin ga ko idan rayuwata ta ci gaba da tafiya babu ke, hakika za a samu babban gibi. Bi ma'ana babban matsala. Don Allah mu koma rayuwarmu. Ai na faɗa miki na yadda zan canza, zan rage. Tunda Hausa sun ce da babu gara ba daɗi. Ko sau ɗaya ne yanzu na yadda. In dai dare na samu inda zan raba a kula da ni, a taimaka don Allah. Ni zan iya ɗauke miki girki ma da duk wata hidimar gida domin ki dinga samun hutu don Allah." Gadon ba zan kula shi bai ce, "Shikenan a sayyada, ga wannan dama kayan karin kumallo na ka miki, tunda ai haƙƙina ne na ciyar da ke ko?" Na ce, "Na gode, amma a nan gidanmu ma ba a gaza ba, kuma ba za a gaza ba insha Allah." Ya ce, "Ai dama ni ma ban ce za a gaza ba a sayyada. Kawai dai sanin haƙƙi ne shi yasa na ga dacewar na kawo ɗin." Na ce, "To an yafe maka." Na juya zan tafi, ya riƙo hijabi na yana kira na murya can ƙasan maƙoshi. Na fusge na ce, "Dan Allah daga yau kar ka sake taɓa ni. Idan ba haka ba kuma za ka daina gani na har abada. Don na lura baka gane karatun da nake har yanzu." Ya ce, "Subhanallah, a sayyada, ni fa mijinki ne. Ina da ikon taɓa ki. A yanzu haka ma ina da ikon da zan yi miki umarni ki shige mu tafi gidana. Idan kika bijire kuma ki shiga halaka. Ko jiya mawuyacin halin da na shiga kina da zunubi mai girma. Kuma sai Allah ya tambaye ki. Amma saboda adalci irin na sai na yafe miki. Saboda haka ki ba a sannu. Ina ta ƙoƙarin mu samu sasanci kina botsarewa. Dan Allah komai ya wuce a sayyada. Za a dinga yin so ɗaya kamar yadda kike so. Zan jure ko da zan mutu." Na ce, "Gaskiya daga yau idan ka san baka da abin da zaka faɗa min kar ka sake zuwa wajena. Dan ba zan sake fitowa ba. Kai ba yaro ba ne da zan ta nuna maka gabas kana cewa yamma ce. Aurenka na ce na daina. Ni da koma bakin gidanka har abada." Ya ce, "Subhanallah, a sayyada." Na katse shi da faɗin, "Kawai ka sake ni ta lumana tun ana ganin sauran mutuncin juna. Ba sai an je kotu ka kunyata ba. In dai za ka yi wa kanka adalci ka san ka cuce ni. Kuma zaman mu bai halatta ba tunda akwai cutarwa a ciki."
Na shige gida, yana ta kira na ban dawo ba. Ya gaji da tsayuwarsa ya tafi da ledarsa. Yana shiga na ga mama a tsaye a tsakar gida, fuskarta da alamun damuwa. Ta ce, ni Sayyada, ko dai kina son mijin nan naki ne? Idan koma zaki ki bayani, ba za a tauye ki ba. Sai dai idan ya kashe ki mace Allah ya ji kanki. Na ce wallahi mama ba na son shi. Ai ke kika ce na fita. Ta ce kuma da kika tsaya kina sauraron shi ba haka zai dinga yi miki kalaman da zai ribace ki ki koma ba? Shikenan. Idan zaki koma ɗakin ki babu wanda zai hana ki Sayyada. Na shige ɗaki raina har ya fara ɓaci. Kuma tun daga ranar ne alƙawarin ustaz ba zai ƙara gani na ba. A ranar da daddare da ya zo na ƙi fita, mama bata ce min komai ba. Kafin na kwanta bacci ya kira ni ban ɗauka ba. Ya dinga jero min saƙonni na roƙo da nuni da yadda yake kewata. Dan ina karanta har na gaji na kashe wayar. Tun daga nan fa kullum sai ya zo amma bana fita. Da ya dame ni da waya na saka shi a blacklist. Wata rana muna zaune ni da mama a tsakar gida bayan sallar magariba sai ga sallama shi. Babu neman izini ya faɗo cikin gidan. Mama ta shiga lalaban hijabi, ni kuma na shige ɗakinta da gudu. Mama ta ce masa lafiya dai ko? Ya ce lafiya ƙalau. Dama mama akan magana ta ce da Sayyada. Ni na san a baya na yi laifi, na yarda ban kyauta ba, na yi abin da zai sa Sayyada ta ƙi ni. Amma wallahi yanzu na canza, zan gyara halina. Duk yadda ta tsara zaman haka za mu yi. Dan Allah ki taimake ni mama ki saka baki. Bi ma'ana ta yarda ta dawo mu zauna. Darajar mace ɗakin mijinta fa. Mama ta ce malam, aure fa na mutum biyu ne. Tunda ta ce ba ta yi kawai ka haƙura. Ka cutar da yarinya nan. Cutar da idan muka yi ƙararka sai an bi mata haƙƙinta. Amma muka rabu da kai. Sannan ba mu hana ka biko ba, muka baka dama. To dama dai sharaɗin ɗaya ne, ta zaɓi zama da kai ko rabuwa. Saboda kar a shiga haƙƙinta. Da haka duk wanda ta zaɓa haka za mu bi. Ya ce na fahimta mama, na fahimta. Amma da yake yanzu ta daina fitowa idan na zo, kuma ta daina ɗaga wayata, sai ya zama na bani da wata hanya da zan iya ci gaba da yaƙin bikon. Wannan shirin nata yana azabtar da ni. Ban san a wani matsayi ta ajiye ni ba. Mama ta ce to hakan yana nufin bata yarda da bikon ba kenan. Da haka ka yi wa kanka adalci ka sake ta tun kafin a ɗaga magana zuwa gaba. Ya ce subhanallah, wallahi bana jin zan iya jure rabuwa da ita. To idan na sake ta na auruwa? Mama ta ce wannan kuma kai ya ragewa. Da tashi ta shige ɗakin da nake. Muka zauna jigum, ya shiga kirana da murya mai rauni. A Sayyada, a Sayyada. Ko kallon ƙofar fita daga ɗakin ban yi ba. Haka ya zauna sai da aka kira sallar isha ya fita daga gidan. Da ya idar ya dawo ya zauna a ƙofar gida har sai da baba ya dawo ya gan shi. Ya tashi da sauri ya durƙusa yana gaishe shi. Baba ya ɓata rai kafin ya amsa. Ya ce Malam Ashiru lafiya dai ko? Ustaz ya ce lafiya lau baba. Ba don matata da take gidan nan ba ai ba za a dinga ganin yawan zuwa na haka ba. Baba da za a tausaya a bani ita mu tafi da zuwan na zai takaita. Wallahi zan canza. Baba ya ce ita ce take zaune da kai kuma na baka daman kai bikonta. Ban tilasta ka sake ta ba. Tunda kana ganin ka gama bikon da zaka iya yi. A yau ba sai gobe ba zan zauna da ita in ji ra'ayinta na ƙarshe akan batun auren ku. Idan ta ce ta haƙura ku ci gaba da zama, ni da kaina zan kira ka ka ɗauke ta ku tafi. Kamar yadda idan ta ce ba za ta iya ci gaba da zaman nan ba, to da kaina zan nema mata takardarta. Idan ka ƙi ta lumana, zan ɗauki matakin shari'a, dan ba a kanka aka fara kashe auren hariji ba. Daga haka baba ya shige gida ya bar Ustaz Gumi na keto masa. Ya rasa yadda zai yi, da me zai ji? Kullum sai ya sha baƙar wuya kafin ya samu bacci. Azumi ma idan ya ɗauka karewa yake yi, saboda yadda ya sa jaraban son kasancewa da Sayyada a ransa. Duk ya firgice, kana kallonsa zaka san baya cikin nutsuwarsa. Ga kwandon zunubi da yake ta kwasa duk dare, saboda baya iya bacci sai ya biya kansa buƙata. Sai dai yana yi yana fatan Allah ya yafe masa. Da ya koma gida ya kasa zaune ya kasa tsaye. Ya fita ya nemi wayar abokinsa ya sa lambar Sayyada, tana shiga ta ɗauka. Ya ce assalamu alaikum ya ke ya Sayyada. Tana jin muryarsa ta kashe wayar, ya dinga kira ta ki ɗauka. Haka ya haƙura ya koma gida. Kwanci ya yi a kujera yana ta tunanin irin zaman da suka yi da ita. Sai yanzu ma ya gane yana son ta, ba iyaka sha'awar ta yake ba. Da ya san haka za ta faru da ya yi haƙuri ya rage yawan buƙatarsa a kanta. Da tuni yanzu suna tare, ko sau ɗaya ya samu a kullum ai ya rage zafi. Gaskiyar masu magana da suke cewa maraina kaɗan zai haƙura da babu. Shi kan ya ga zahiri, bai ankara bai ji hawaye suna sako masa. A fili ya ce Allah ga bawanka. Allah ka taimake ni ka karkato da zuciyar baiwa ka sai ya gare ni. Allah ba zan iya ba ka iya min da iyawarka. Allah ka yi ikonka a kan lamarin nan. Idan kuma zaman ya zo ƙarshe ka bani madadinta wacce ta fita juriya cikin gaggawa. Dabara ta faɗo masa.
Ya ɗauki waya ya kunna data ya nemi lambarta. Cikin sa'a ya ga bata blocking ɗinsa ba. Da sauri ya fara mata voice. Ya ce, "Assalamu alaikum. A sayyada ta. Dama so yana zama ƙiyayya? Ban san mace mai neman albarka da gama da duniya lafiya tana gudun mijinta har haka ba. Ina son ki sayyada. Kuma na ce na gane kuskure na. Zan gyara wallahi. Idan ma kin ce ba kullum za a dinga lamarin nan ba, zan jure. Bi ma'ana idan an yi yau, gobe sai a huta. Don Allah ki dubi halin da zan shiga, kar ki bari a raba mu. Sanyi ne zai shigo. Ina azabtuwa, ina kuma kwasa zunubi da yawa. Don Allah ki gwada bani dama. Baba ya ce zai tambaye ki, ki daure ba don halina ba ki taimake ni ki ce kin yafe min. Sannan shi ma ɓangaren cefane zan gyara. Ko busasshen kifi ne za a daure a dinga siya. Irin bandan nan, ai yana da tsoka sosai. Ni dama ɗan abin da nake samu a kasuwar ne babu yawa. Sannan kuma ana lallaɓa rayuwa saboda gujewa almubazzaranci da kuma ƙoƙarin zama zuhudu. Tunda duniyar ma nawa take. Ki yi haƙuri kin ji? Zuciya da gangar jiki na kewarki daga mijinki har abada. Lokacin ina kallace-kallace na a TikTok na ga shigowar saƙon shi. Shaf na manta ban yi blocking ɗinsa ta WhatsApp ba. Na duba na saurara, muryarsa sai rawa take a voice ɗin, kamar ma kuka yake. Ko kaɗan ban ji tausayinsa ba, sai ma ƙara tsanarsa da nai, sakamakon tunawa da irin zaman da muka yi da shi. Wanda sai a yanzu ne ma nake ganin ƙoƙarina da wautata da nai na iya wannan dogon zaman da shi. Na danna masa block. Yana aje waya sai ga kiran baba daga tsakar gida. Gabana ya faɗi. Na tashi na fita na tarar da su zaune tare da mama. Da alama abinci ya gama ci. Na zauna a gefe na sunkuya da kai saboda jikina ya bani magana ustaz zai min. Ya ce, "Sayyada." Na ce, "Na'am baba." Ya ce, "Ya kuke ciki da batun mijinki ne? Kun gama magana? Ko har yanzu ba ku gama samun matsaya ba?" Na ce, "Baba, mun gama. Na faɗa masa ba zan koma ba." Baba ya ce, "To masha Allah. Insha Allahu daga yanzu zan fara iyaka ƙoƙari na dan ganin an yi abin da ya kamata an wuce wajen. Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi." Ya ce da mama, "Sai ku saka ranar da za ku je ku kwashe kaya." Mama ta ce, "Tun yanzu? Tun ba a yi sakin ba?" Baba ya ce, "To wannan ƙemararren kina ganin zai yi sakin nan ta ruwan sanyi ne? Ai ƙarshe sai an kai ga kotu. Kuma kwashe kayan shi zai tabbatar masa da cewar ta gama zama da shi. Wannan kamar wani sharar fage ne da nuni idan yana da hankali." Mama ta ce, "To shikenan, idan Allah ya kai mu jibi sai a samu wanda za su je su kwashe kayan." Washe gari da safe na ce, "Mama, ni kan yau ya kamata na je na tattare nawa sauran kayan. Ba zan rasa abubuwa masu muhimmanci da ba zan so a taɓa ba. Kin ga gara na je na kwashe nawa." Mama ta ce, "Da mukulli a hannunki ne?" Na ce, "Eh, akwai su a jakata." Mama ta ce, "Amma sai ya da kya je kuwa? Kar fa ku haɗu." Na ce, "Mama, ba za mu haɗu ba. Na san lokacin da yake dawowa daga kasuwa. Ina da tabbacin daga ƙarfe 9 kafin azahar baya gida." Mama ta ce, "Duk da haka dai ban yarda da zuwan ki ke kaɗai ba, ki fara zuwa gidan Anisa ta raka ki." Na ce, "To bara na shirya." A zuciyata kuma ban yarda na je neman rakiya Anisa ba, dan bana mata kallon ‘yar uwar da zan yi wani sirri da ita a yanzu. Wajen 10:30 na shirya na tafi, na sami gidan a rufe kamar yadda na yi zato. Na saka makulli na buɗe na shiga. Na saka sakata, na buɗe ɗakin gado na shiga na fara duba kayan da zan ɗauka. Na gama tsaf. Sai na zauna ina kallon ɗakin da baƙin gadon da aka cutar da ni a kansa. Na shiga kicin na ga alamar yana yin girki. Na fito da flas ɗin shayi na. Da shi zan tafi saboda kar masu kwasa kaya su fasa min. Ina cikin duba-duba na ji ana ƙwanƙwasa gidan. Gabana ya faɗi. Na je bakin ƙofar ban buɗe ba na ce, "Wane ne?" Ustaz ya zaro ido, muryarsa ta shiga bugu. Jin murya abin muradinsa sai ya da. Sai ya ji kamar murya ce take masa gizo. Da haka ya sake ƙwanƙwasawa ta sake cewa, "Wane ne?" Ya ɗaga hannu sama ya ce, "Alhamdulillah, Allah na gode maka." Sannan ya gyara murya tare da makale ta ce, "Nifsu hayatinki ne a sayyada." Gabana ya bada wani irin sauti ras. Nan take na dama zuwa na gidan ta kama ni. Me ya dawo da ustaz gida yanzu? Na shiga tunanin mafita. Na buɗe ƙofar ko kan na buɗe. Wata zuciya ta ce kan na sake na buɗe. Na rabu da shi ya gama bugunsa, idan ya gaji zai tafi. Dunacinsa ai baya wasa da sallah. Daga nan zuwa azahar idan aka shiga masallaci dole zai tafi. Wata zuciya ta ce ko na buɗe kawai. Idan na ɓata rai babu wata magana banza da zai iya min. Tsautsayi da rabon ayi saka ni ɗaukar shawarar nan. Da haka na buɗe yana ɓata rai. Ya faɗo ciki kamar an hankaɗo shi. Sai wani washe baki yake yana faɗin, "Alhamdulillah, a sayyada kin dawo? Kenan ba zata kika yi min?" Ya danna sakata ya taho gare ni. Na zabga masa harara na ce, "Malam, ba na hanya na wuce, kayana na zo ɗiba. Ai ni da aurenka har abada." Ya juya don tattara kayan.
Faɗi yake, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu a sai da dama ba dawowa kika yi ba. Kar ki manta ba sakin ki ne ba. Kin san da hakan ko? Na ce na sani, amma dole zaka sake ni ai. Ban yi aune ba na ga mutum ya fara kokawa cire rigarsa. Gabana ya faɗi. Na ce me kake nufi ne? Na ɗauki kayan zan wuce shi. Ya danƙo hannuna daidai lokacin da ya zage zugen wandonsa ya zube a ƙasa. Na saki kayan saboda firgici har filas ɗin shayin ya fashe. Na ƙwala ihu ina faɗin wayyo jama'a ku taimake ni. Muka shiga kokawa yana son ɗauka ta, na ƙi bashi dama. Dukan shi nake ta ko'ina. Amma wuya kawai nake sha saboda ƙasusuwan jikinsa. Har dai ya nasarar kwarfe ƙafata na kusan faɗuwa ta gaba. Ya saka hannunsa na faɗa a kai. Ya yi min ɗauka amarya ya kai na ɗaki har kan gado. Na zabura na miƙe ya maida ni. Ina zaginsa da kiransa bunsuru ɗan akuya, ina ihu da neman agajin jama'a, amma kamar babu kowa a unguwar nan. Tun muna dan ba har ƙarfi na ya ƙare. Da haka ya samu nasarar kaiwa inda yake son kaiwa. Bayansa dai ya sha duka. Cizon da na dinga gasa kafaɗarsa ko bai sa ya sare ba. Sai da ya min abin da ban taɓa tunanin zai sake shiga tsakanina da shi ba. Kuma iya sa ran shi. Har sai da ƙarfi na ya ƙare na daina dukansa, sai gunjin kuka kawai da nake ina masa Allah ya isa. Kusan awa ɗaya kafin ya ƙyale ni. Na tashi na sa kayana, siket ɗin da ya yage. A haka na zura hijabina da yake jalbab ne. Na cusa yagaggen a cikin kayan da zan tafi da shi. Sai gashi ya fito daga ɗakin ko sutura babu a jikinsa. Ya durƙusa a gabana yana cewa sai da ki yi haƙuri don Allah. Wallahi ba nufi na ba kenan. Na kasa saita kaina ne. Saboda na tara abin, na haikewarki. Ki dubi Allah ki yi haƙuri mu zauna kawai, tunda ba zan sake ki ba. Ko kallon shi ban yi ba, sai hawaye da nake wanda ban damu na share ba. Na kwashi kayana na fice daga gidan. Yana ta kiran sunana da maƙale murya kamar munafiki. Yana zama a cikin adaidaita sahu na sake fashewa da kuka sosai. Gabana wata irin azaba yake min. Na shiga rayuwa da na zaton na bar ta har abada. A yau na tabbatar da menene fyaɗe a tsakanin mata da miji. Na baya a gidan Sadam duk ƙarya nake yi. Na yi nadama auren Ustaz su babu adadi. Kuma na ji a raina idan duk duniya shi kaɗai ne ya rage namiji, na haƙura da aure har abada. Haka na ƙarasa gida a birkice kamar mahaukaciya. Allah ya taimake ni mama tana ban ɗaki. Na yau na shige ɗaki, da ta fito kuma ta yi baƙuwa suka shiga ɗaki. Da wannan damar na yi amfani na fito na fara zuba ruwan wanka. Mama ta ce waye a nan? Na ce mama ni ce, ina zuwa. Kwata na faɗa bari na yi wanka. Kafin ta fito na yi na shige ban ɗakin. Ina jiyo ta a tsakar gidan tana tambayar ban ji ciwo ba. Na ce eh, ƙaramar kwata ce. Ina wanka ina kuka, na yi tsarki na sabulu sannan na fito. Na yi ƙoƙari sosai don ganin mama bata gane ba, amma sai da ta zarge ni. Saboda yadda idanuna suka yi jawur, da na ce mata kaina ne ke ciwo san bata yadda ba. Ta rabu da ni ne dai kawai. Na wani cikin damuwa, na kwana ban rintsa ba, zuciyata sai zafi take min. Washe gari na tashi da zazzaɓi da ciwon kai. Kafin azahar ya rufe ni rub, na yi rigijib sai kuka nake. Ita ma mama zatanta kukan ciwon ne, bata san kukan zafin abin da Ustaz ya yi min ba ne. Ta ce na je asibiti na ƙi zuwa. Na sha magani dai na yi kwanciya ta. Aka je kwasar kaya wajen ƙarfe 9, Ustaz yana gida lokacin. Suka ƙwanƙwasa ya buɗe, suka gaisa a mutunce. Suka yi masa bayanin an zo kwasar kaya ne. Nan fa ya tsalle ya dire ya ce kayan wa za a kwashe? Shin kun manta ban saki matata ba? Ko ko magagin bacci kuke yi? Ɗaya daga cikin matan ta ce ko ka sake ta ko kar ka sake ta bai dame mu ba, amma mu dai mun zo kwashe kaya. Saboda Ustaz ya ce a'a gaskiya ba zai yiwu ba. Ko Allah ya kaddara akwai rabuwa a tsakaninmu, ba zan yarda a kwashe kaya ba sai ta gama iddarta. Don haka ku koma ku faɗa masa kwasar kaya ba yanzu ba, bi ma'ana ban lamunce ba. Ya ja suka ja, ƙarshe dai ya banke ƙofa sai saka sakata. A dole suka juya suka koma. Ai koran mama ya ɓaci da jin wannan saƙon Ustaz. Baba ya ce a rabu da shi, ni ma raina ya ɓaci. Fargaba ta sake kama ni, tsanansa sai hauhawa take a zuciyata.
Ai ko sai ya kin faɗa kwata. Dumu dumu ma, wallahi dumu dumu. Ta. To wannan dai shaƙa da Ustaz ya miki, ina ga sai dai in ba za ki biyo layi ya biyo layi ba. Anya. To gashi dai ya cikume kaya ya ce ba zai bayar ba. Kai bana sai ya da kin ɗauko danƙo, kin ɗauko ƙarfin ƙafa. Ko ya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode.